Sanya wa wannan kaset ɗin suna Demokuraɗiyya, saboda babban makasudin abin da muke so za mu yi magana a nan shine muna son mu bayyana matsayin Musulunci da kuma ainihin wato aƙidar Musulunci game da ita wannan demokuraɗiyya, sannan da wasu kurakurai waɗanda suka afku sakamakon sharrin demokuraɗiyya ga wasu waɗanda suke masu riko ne da kuma ainihin son addini. Da za mu tattauna wannan magana a kai. Don haka taken wannan kaset ko sunan kaset ɗin kawai shine Demokuraɗiyya, da na bidiyon shi da na odiyon shi da ma kowanne daga ainihin ciki, insha Allahu ta'ala. A cikin wannan lacca tamu za mu yi magana dangane da ma'anar demokuraɗiyya a wurin 'yan demokuraɗiyyar da kuma irin ma'anar da mu muka ga ta faru wadda ita ta bayyana hakikanin cewa akwai yaudara game da hatta tasu ma'anar wadda ainihin suke bayarwa. Abu na uku ko na huɗu da za mu magana, za mu magana da yaudarar da ke cikin demokuraɗiyya ɗin. Sannan abu na biyar, demokuraɗiyya daban da siyasa. Za mu magana akan cewa siyasa daban, demokuraɗiyya daban, kuma ba su da alaƙa ko kusa ko ta nesa, ba su da wata alaƙa. Sannan insha Allahu ta'ala a cikin wannan laccatawa zan yi magana dangane da yaudarar da 'yan demokuraɗiyya suka yi wa ustazai wajen ainihin rikida su da kuma rikida musu al'amari, ustazan da ainihin wato suke da kuncin ilimi wanda aka ce ƙaramin sani kukumi ne, da kuma ainihin mugun gidadanci game da menene duniyar yau take ciki. Sannan na bakwai, zan yi magana dangane da hukunci da wata doka ba ta Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ina hukuncin a ɗauko wata doka a hukunci da ita ba ta Allah ba? In Allah ya so, a ƙarƙashin wannan akwai abubuwan da za su biyo baya kamar haka. Ina hukuncin bin abin da ake kira dokoki da kuma tsare-tsare na ainihin wato daidaituwar zamantakewar jama'a na ƙasa, waɗanda aka fi sani da civil law of the land, wato kamar dokokin kiliya, a bi hannun dama ko a bi hannun hagu, wanda zai tafi gari kaza ya bi dama, wanda zai bi gari kaza ya bi hannun hagu. Ina hukuncin musulmi ya bi irin waɗannan dokokin a tsarin da yake kuma ƙarƙashin tsari ne wanda ba na Allah ba? Sannan lallai matsala dangane da kafirta masu mulki ko fasikantar da su ko makamantan haka ta yaɗu a cikin matasa daga shekaru 30 zuwa yanzu. Menene ya sa wannan matsala ta yaɗu a cikin matasa har ta zama musu ainihin matsala? To zan yi maganganu akan wannan insha Allah. Daga ƙarshe zan kawo shawarwari daga manya-manyan malaman duniya na Musulunci na yau na sunna insha Allahu ta'ala. Sannan zan rufe waɗannan bayanai nawa akan ainihin siyasa, ma'anar siyasa, dalilan da suka ainihin sa siyasa ta zama halal ce ko kuma ma dole ce, sannan manufofi da kuma dividends, wato fa'idoji na ainihin siyasa. Sannan da ƙarshe insha Allahu ta'ala, ina fatan in lokaci ya bayu zan tsukuro bayanai kaɗan dangane da siffofin irin shugaban da shari'ar Musulunci take nufin a yi mishi ɗa'a ko kuma a yi mishi biyayya, da kuma irin shugaban da bai cancanta a yi mishi ɗa'a ba ko kuma ainihin a yi mishi biyayya insha Allahu ta'ala. Ina mai neman Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mini a cikin abubuwan nan da zan faɗi. Sai in ce da farko ina so ka sani wannan lacca ba karatu ba ne, don haka ba zaman karatu ne aka yi na majalisin karatu ba da za a zauna ana ta karatuttuka, ana za dai a tsutsukuro bayanai sama-sama insha Allahu ta'ala. Wato ranar 29 ga ainihin wato wata na Mayu na kowace shekara, 'yan demokuraɗiyya a Najeriya suna ɗiban dukiyar jama'a su ta bukunkuna, su ta shagulgula, a ta gayyato makaɗa maraya daga ainihin ƙasashen duniya su zo ana fasikance-fasikance da shaye-shaye da zalunci da makamantansu. A yayin da suke wannan, suna ainihin ɗiban miliyoyin kuɗi, suna ainihin zuba waɗannan rahotanni a tashoshin rediyo da talabijin da ainihin wato shafuffuka na intanet da jaridun duniya, suna nuna wa mutane cewa demokuraɗiyya ta haifar da alkhairai masu ɗimbin yawa a Najeriya. A daidai wannan lokacin, kai da kake nesa sai ka ɗauka gaskiya ce. Idan ka shigo cikin ƙasar, sai ka samu 'yan ƙasar ba su da wutar lantarkin da za su kunna rediyo su ji waɗannan shirye-shiryen.
Ba su da ainihin wutar lantarkin da za su kunna talabijin su ga waɗannan shirye-shiryen. Ba su da ainihin ruwan famfo da za su yi wanka, wanda in ma za su tafi wurin bikin ko kuma su wanke tufafinsu. Hasali ma ba su yi karin kumallo na wannan ranar ba, wanda za su ainihin wato samu abincin da za su ci domin tafiya wurin shagulgula ire-iren waɗannan, ko da a ce za su ainihin wato saka kansu a cikin waɗannan shagulgulan. Daga nan za ka gane daga cikin makircin 'yan demokuraɗiyya shine yaudara da kuma ainihin rudi da kuma ainihin ƙarya, wadda dukkansu sun ginu a ƙarƙashin zaluncin da suka gina wa al'umma da kuma ainihin addini. Suna cewa wai ita demokuraɗiyya ita ce mulkin mutane ga mutane ta kuma hanyar ainihin mutane. Wannan hakikanin al'amari haka suke cewa, wato al'umma su zaɓi shugaba da kansu wanda suke so, shugaban ya yi musu abin da suke so, a yadda suke so, a sadda suke so, a idda suke so. Kirarin da muka ji su ne wa demokuraɗiyya kenan. To sai dai wannan kirari da wannan fassara da suke bayarwa ta demokuraɗiyya, hakikanin al'amari mu mun ga akasin haka a nan Najeriya tun da aka fara demokuraɗiyya har zuwa yau. Akasin haka da muka gani shine, so nawa ne 'yan demokuraɗiyya isu isu suka yaƙe-yaƙe waɗanda suka kashe junansu, saboda sun tabbatar da cewa wane da suka tsayar ba shine ainihin ake so ba. Don haka jama'a za su tashi su yaƙi ainihin wato wannan manufa, jama'a za su tashi su zubar da jini, su yi ƙone-ƙone da makamantansu. Shin idan da a ce demokuraɗiyya mulki ne na mutane ga mutane, yadda mutane suke so, sadda da idda da abin da suke so, babu yadda za a ce su jama'ar da ake cewa za a yi wa demokuraɗiyyar ga wanda suke so, amma kuma 'yan demokuraɗiyyar ba sa son wannan mutumin, su kuma ga wanda suke so, wanda dukkansu in an gwada su da adadin jama'ar da za su zaɓi wanda suke so ɗin ba su kai 1% ba. Amma su waɗannan su ne za su duba wane ne suke buƙata, wanda a haƙiƙanin al'amari abin da ita demokuraɗiyya ta fassara mana kanta da shi shine wanda zai yi rawa da gwargwadon irin kiɗan da suke yi. Dukkan wanda ba zai yi rawa da gwargwadon irin kiɗan da suke so ba, ko da jama'ar ƙasa shi suke so, to babu yadda za a 'yan demokuraɗiyya su zaɓe shi. Don haka jama'a, wannan fassarar da ake cewa demokuraɗiyya ita ce mulkin da farar hula za su mulki junansu ga wanda suke so, a sadda suke so, yadda suke so, a inda ya kuma yi musu abin da suke so, waɗannan abubuwan gaba ɗaya da gaɓoɓinsu sai muka gane ƙarya ne. Domin ana zaɓar mutumin da ba shi jama'a suke so ba a ƙaƙaba musu, a kallafa wa jama'a wannan mutumi sai ya yi mulki gwargwadon yadda ba sa so, a tirsasa wa jama'a ya aikata abin da ba shi ne jama'ar suke so ba. Misali, abin da musulmin Najeriya da Kiristocin Najeriya da Maguzawan Najeriya da jaki da doki da kowa na Najeriya yake buƙata shine ya samu yanayi mai kyau game da kula da lafiyar shi. Wannan shine abin da al'ummar ƙasar suke so kuma shi suke buƙata. Amma sai 'yan demokuraɗiyya suka ƙaƙaba wa mutane allurar rigakafi, wadda ita ce mutane ba sa so. Aka hana mutane masu mutuwa magani, masu ciwon kai, masu amai da gudawa, masu zazzaɓi, masu jante, aka hana su magani. Sai aka zo ana tirsasa musu wata allura ta wata cuta wadda ana da yaƙinin bata faru ba. Wannan na daga cikin ainihin wato makircin da demokuraɗiyya ta ainihin bayyana akan cewa da suke a yi wa mutane abin da suke so ƙarya ne. Sai abin da 'yan demokuraɗiyya azzalumai suke so shine ake wa mutane, ba abin da jama'a suke so ba. Jama'a ne suke buƙatar a yi musu titina, sai a je a tara maƙudan kuɗi, miliyoyi ko biliyoyi, sai a je sai a yi filin wasan ƙwallo, a halin titi suke buƙata. Abin da jama'a suke so shine mai a samar musu da ruwa wanda za su sha. Waɗannan kuɗin sai a karkatar da su, sai a tafi gayyato wasu 'yan mata waɗanda za su zo su bayyana tsiraicinsu da al'aurarsu domin nuna ainihin wato wacce ce tafi kyau, wacce ce tafi iya karuwanci da rangwada da sunan sarauniyar kyau.
Waɗannan al'amuran sai suka tabbatar mana gaban nan da ake magana akan cewa a yi wa mutanen ƙasa yadda suke so, wannan ma ƙarya ce. Kenan ƙarya suke da cewa mutane ake zaɓa waɗanda jama'a suke so, ƙarya ne. Mafi yawancin waɗanda ke kan mulkin demokuraɗiyya a yanzu, tun daga matsayin shugaban ƙasa da gwamnonin ƙasar nan da waɗanda suke kwamishinoni ne da ministoci da waɗanda suke shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisun dokoki da na tarayya, kashi 99 nasu al'umma ƙasar nan ba sa ƙaunarsu, an ƙaƙaba musu su a dole ne. Wannan yana daga ƙarya da kuma yaudarar da demokuraɗiyya ta akan cewa al'umma su zaɓi wanda suke so. Sannan waɗannan mutane da aka ƙaƙaba su a bisa dole, waɗanda suka ƙaƙaba su sun ƙaƙaba su ne don su biya musu wasu buƙatu. Sakamakon haka ba sa biyan buƙatun jama'ar. Don haka kenan ƙarya demokuraɗiyya ce da ta ce gwamnati ce ko tsari ne na gudanar da al'umma a bisa yadda jama'a suke so. Mutum nawa ne aka ƙaƙaba wa jama'a yau su yi tazarce akan jama'ar ba sa son su? Tsarin mulkin ƙasar bai ba da damar wannan tazarcen ba. Sai a ce a je a saurari mai jama'a suke so. Sai a je a saurari mai jama'a suke so, sai jama'a su ce ba su yadda ya yi tazarcen ba. Duk da haka sai a karya wani tsari na demokuraɗiyyar da ake kirari da cewa democracy is the rule of law, wai demokuraɗiyya ita ce aiki da doka. Sai a je a karya dokar, a karya constitution ɗin, a wulaƙantar da mutanen da aka tara aka ce a zo a yi tinki, su fito ɗanyunsu su shiga layi, shin suna so a yi tazarcen ko ba su so? Kashi 95 ɗinsu su nuna ba sa so, kashi 5 waɗanda aka ɗauki kwangilarsu su ne za su nuna suna so. Ƙarshe sai a koma sai a rinjayar da jama'a akan abin da ba sa so. Idan jama'a suka yi gajen haƙuri, an ci mutuncinsu, tunda an san za a yi musu kama karya, me yasa ba a yi musu tun farko ba? Sun wuni a rana, sun sha wahala, in suka fito za su yi zanga-zangar nuna rashin goyon bayan cin mutuncin da wulaƙanta ra'ayinsu da suka yi, sai a bubbuga musu tear gas, a kashe da yawa daga cikinsu. Jama'a, wannan ita ce demokuraɗiyya. Don haka ƙarya 'yan demokuraɗiyya suke da suka ce mulki ne ga jama'a, na jama'a, sadda jama'a suke so, yadda jama'a suke so, a yi musu abin da suke so. Sannan cikamakin ƙaryar ita ce cewa democracy is the rule of law, demokuraɗiyya aiki ne da doka. Mun ga cewa ba a taɓa yi wa doka karan tsaye ba irin lokacin mulkin demokuraɗiyya. Ma'anar dokar a nan ba dokar Allah ba tukuna, dokar da su 'yan demokuraɗiyyar suka sha dare suka tsara ta, sai a zo a zartar da ita, sai su karya ta, kuma babu abin da zai biyo baya. Wannan yake tabbatar mana da cewa jama'a, ashe dukkan wani ta'arifi, dukkan wani definition, duk wata fassara da bayani da 'yan demokuraɗiyya suke ƙoƙarin su bayyana mana ga demokuraɗiyya, amma aikinsu yana bayyana mana da kuma ainihin wato sirrin demokuraɗiyyar yana bayyana a cikin bayanansu da ayyukansu cewa akasin abin da suke bayyanawa ne. Don haka mu a fahimtar mu da mu'amalantar mu da kuma zamanmu da muke yi da waɗannan azzaluman 'yan demokuraɗiyya, ya bayyana gare mu cewa ma'ana mafi sauƙi ga demokuraɗiyya ita ce mulkin kama karya da ake wa talakawan da aka fi ƙarfinsu, sannan a yi sama da faɗi a kan dukiyarsu, sannan kuma a yi zama na kashin dankali a kan ainihin wato kujerar mulki, ma'ana babba ya turmushe ƙanana, ya baza ɗuwaiwayen shi a kansu yadda ba a hangen su balle a ji ihunsu. Gaskiyar lamari, wannan ita ce fassara ta haƙiƙa game da ainihin mulkin demokuraɗiyya. Sannan su ne mana ƙarya suna cewa dividends of democracy, ma'ana daga cikin fa'idoji da alheran demokuraɗiyya, samar da tsaro. Mun ga babu tsaro a ƙasarmu, mun ga kuma babu tsaro a ƙasar America, mun ga kuma babu tsaro a ƙasar Afghanistan, babu tsaro a ƙasar Iraki, babu tsaro a ƙasar India, Kashmir babu tsaro, babu tsaro a Algeria, babu tsaro a Somalia, babu tsaro a ko'ina a duniya. Sakamakon me? Sakamakon demokuraɗiyya da ta tartsatsu a dukkan waɗannan wuraren. Duk inda ake zaune lafiya, matuƙar demokuraɗiyya ta isa, to sai an samu rashin aminci.
Shekara 10 da ta gabata, kafin wannan demokuraɗiyyar da ake cewa an kafa ta tana da fa'ida, baka jin labarin wasu 'yan tsiraru wai mutanen Niger Delta a Najeriya sun yi ƙarfi har suna kaza, har suna kaza, har suna kaza. Amma 'yan demokuraɗiyya da kansu makon da ya wuce suka fitar mana da rahoton cewa 'yan Niger Delta